Alhamdulillah, duk sanda Ramadana ya zo, watan gafara, watan jin ƙai, watan afuwa, watan samun takawa da koyon tausayi da koyon haƙuri da koyon zaman lafiya da addu'o'i ya zo. Akan shagala a Ramadana da yin azumi da tsayuwar dare da ciyarwa da karatun Alƙur'ani da shiga itikafi da yawan addu'o'i da kuma zuwa a yi umara a cikin watan Ramadana domin a samu takawa, a samu haƙuri, a kuma samu jin ƙai da afuwa da rahama da yafiya. Masu tausayi Allah yana tausayin su, ku tausaya na ƙasa da ku sai na sama da ku ya tausaya muku. Mutum yakan koyi haƙuri wajen bin Allah, haƙuri ga barin saɓon Allah da kuma haƙuri wajen jurewa ƙaddara mai raɗaɗi. Mutum yakan koyi taƙawa, taƙawan nan kuma takan koya masa abu biyar. Yi sai mutum ya tashi ya yi in yana da taƙawa. Bari sai mutum ya bari in yana da taƙawa. Idan an bashi sai ya godiya, idan bai samu ba sai ya haƙuri, in ya yi laifi sai ya tuba ya nemi gafara Allah. Sannan kuma mutum zai ƙara son Allah, zai ƙara girmama Allah, kuma zai ƙara sa rai da kwaɗayi a cikin samun rahamar Allah, kuma zai ƙara tsoro da nisantar abin da zai jawo masa fushin Allah da azabarsa. Mutum zai gane na ƙasa da shi in ba shi da shi ya taimaka masa. Zai gane mai jin yunwa ya bashi. Yin kunu ko ƙosai ko yin farau-farau ko yin soɓo ko yin lamurje ko ba da dabino ko kuma yin wato abinci don masu yin sahur ko don masu buɗe baki yana cikin falala abin da zai ƙara wa azumin ka yawa. Kuma Annabi alaihi salatu ya ce ka kiyaye kanka daga wuta ko da da tsagin dabino ne. Wannan wata da farkonsa da tsakiyarsa da ƙarshensa duk ya ƙunshi alheri mai yawa. A farkon Ramadana wanda yake ana cewa goma ta marmari, goma ta wuya, goma ta ɗaukin sallah. To wannan haka a ɗabi'a ne, amma addini da goman farko da ta ƙarshe da ta tsakiya duk gomomi ne masu muhimmanci. Wata Ramadana akan buɗe shi da rufe ɗaure shaiɗanu da hana su walwala. Shi yasa zaka ga komawar mu ga Allah takan ƙaru a watan Ramadana. Ana cika gurin tafsiri, ana cika masallatai domin tahajjudi, ana cika da Makka da Madina domin ibada da ziyara, ana cika wato yin abinci yana yawa, mutane zuciyarsu sukan yi sauƙi. Wani ma zaka ga ko bai bayar ba zuciyarsa takan gaya masa yayi ragi. Da haka muke kira ga 'yan kasuwa da ko da ba za ku ba da kayan ku kyauta ba, to ku yi Ramadan sauƙi, Ramadan sauƙi, Ramadan sauƙi. Domin Allah ya ce duk mai sauƙi Allah zai sauƙaƙa masa, duk mai tausayi Allah zai tausaya masa, duk mai jin ƙai Allah zai ji kansa. Arrahimuna yarhamuhumur Rahman, irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama. To shirye-shirye da ya kamata mutum ya yi wanda suka shafi watan Ramadana dangane ga kintsi da tanadi da shiri. Mun san dai akwai maganar buɗe baki, mun san akwai maganar sahur, akwai maganar fita sallah domin yin tahajjudi da asham da halartar salloli guda biyar a jam'i da ƙarawa da nafilfili da kuma zuwa asham da tahajjudi da tarawihi. A goman ƙarshe kuma aka mai da hankali akan abin da ya shafi wato tahajjudi ko ma wasu lokutan a kwana a cikin masallaci bayan itikafi. Waɗannan ibadu ana son mutum ya tsarkake niyyarsa, ya tsarkake aniyarsa, kuma ya kusanci malamai su yi masa bayani dalla-dalla na kowace ibada ya ake yin ta, domin ka yi ibadarka da ilimi, ka yi ta akan shari'a, kuma ka yi ta dan Allah, kuma ka yi ta domin samun lada. Waɗannan abubuwa su suke kawo alkhairi. Sannan wata ne da ake son a yawaita addu'a, domin kana da lokacin addu'a. Duk lokacin shan ruwa lokacin addu'a ne, duk lokacin buɗe baki lokacin addu'a ne, duk lokacin sahur lokacin amsa addu'a ne, in kana tsaka azumi ma lokacin amsa addu'a ne. Kun ga mun samu ƙarin lokaci na amsan addu'a wajen guda 90 waɗanda za mu yi amfani da su domin mu roƙa wa kanmu alheri, mu roƙa wa matanmu alheri, mu roƙa wa 'ya'yanmu alheri, mu roƙa wa ƙasarmu alheri, mu roƙa al'ummarmu alheri, mu ƙara kwantar da kanmu a gaban Allah, mu roƙi zaman lafiya, mu roƙi lafiya, mu roƙi tattalin arzikinmu ya gyaru, mu roƙi Allah kan ya gyara mana tsaro, ya gyara mu, ya gyara zukatan shugabanninmu, ya sa mu zauna lafiya, mu samu haɓaka arziki da ci gaba a ta kowane fanni.